Sanda zuwa, sanda zuwa. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna safiyar Litinin kenan, 28 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2020 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin littafin Sunan Tirmidhi, sannan har yau muna cikin Abwabu Tahara. Za mu tashi babi na 62, shine babu tarkil wudu'i min masu zakari, babin barin alwala daga shafar azzakari. Bayan da can ya fitar mana da me? Ya fitar mana da babi akan babin wato warwarewar alwala. Wajibi ne a wato warwarewa alwala dan taba azzakari. Idan aka taba azzakari alwala ta warware, sai an sake me kenan? An gane? Sai an sake alwala. To yanzu kuma sai ya kawo babi da yake ganin cewa babu tarkil wudu, idan kuma barin yin alwalar min masa zakari, ba taba zakari alwala ba ta warware ba kenan. Wancan babi hadisin wa kenan? Hadisin Busratu kenan. Ya kawo mana shi akan cewa alwala ta warware. Haka ne, man masa zakarahu, wanda ya taba zakarinsa fal ya tawadda ya alwala. Na kuma ya kawo mana cewa idan ka taba zakarinka ba matsala, alwala ba ta warware ba. To duk za mu ji bayani anan kamar yadda Aljami'u afallahu anhu. Anan in yace Aljami'u yana nufin shi mai littafin nan, wato Muhammadu bin Ali kenan al-Ithyubi, shine anan yake tsarin shi sai ce qala al-jami'u, tunda shi ma tattare, an gane ko ba karatunsa bane, bin littattafai ya tattaro duk maganganun malamai. To shine anan in yace qala al-jami'u shi yake nufi shi mai littafin nan wanda yake gabana, ana ganewa da kyau ko? Sai ya ce afallahu anhu, gaskiya ne, Allah ya marrafu, Allah ya marhama ma tunda ya rasu. Yace al'adar Imam Tirmidhi annahu yara tarjiha hadisi Taliqin, shi yana ganin rinjayar da hadisin Ɗalqu ala hadisi Busra. Yanzu wanda za mu karanta ɗin nan, shi a ra'ayinsa, an gane, a fahimtar Imamu Tirmidhi yana ganin hadisin Ɗalqu ɗin nan da za mu kawo yanzu shine mafi rinjaye akan hadisin Busra. Haisu me? Haisu akhara hadha baba, saboda ya jirkinta wannan babin. Al'adarsa ce, duk babin da ya fara kawowa idan abubuwan kishiyoyi ne guda biyu, wancan ya ce a yi, wannan ya ce kada a yi, to in ya kawo hadisi na farko, babi na farko, ya kawo babi na ƙarshe, to yana ganin babi na ƙarshe shine rinjaye akan babi na farko. Al'adar Imamu Tirmidhi ne, haka yake nufi. Ana ganewa da kyau ko? Ya ce wa haka za fa'alan Nasa'i, ya ce ba shi kaɗai ba ma, haka Imamun Nasa'i ma ya yi fi sunanihi, a sunaninsa. An gane, shi ma da ya tashi sai ya fara kawo hadisin Busra, sannan sai ya kawo hadisin Ɗalƙo. Yana ganin hadisin Ɗalƙo shine ya fi rinjaye akan hadisin Busra. Ya ce shi ma ya shiru ila tarjihi al-akhadhi bi hadha al-hadisi haythu akhara hadha al-baba, inda ya jirkintar da wannan babi. Ya ce amma wala aslu adamuhu fa yukhadhu bihi. Ya ce amma asali, in ji shi wannan malami, ya ce gaskiya wato warwarewa alwala ba wai rashin ainihin yin alwala ba, kamar yadda hadisin ainihin Ɗalko yake nunawa, kamar yadda duk a can yayi bayani a wancan magana da tafirin jaye, anan ma zai ƙara kawowa. Shi kuma dangane da bawan Allah nan yadda ya bi diddigi ya tattaro mana bayanai na malamai, sai ce hadisin Ɗalku, hadisin Basaratu, Busratu shi ake rinjayarwa akan hadisin Ɗalku, ba ra'ayin Imamu Tirmidhi ba. Da Allah ana ganewa cewa hadisin Busratu ya fi ƙarfi, ya fi rinjaye akan cewa duk mutumin da ya taba zakarin sa alwala ta warware, kuma mudalakan kawai, ba zancen kamar yadda anan aka yi ta kawo ruwayoyi, a can ma an kawo ruwayoyi, wani ya ce a inda sha'awa ne, wani ya ce in ba sha'awa ne, kamar yadda anan ma zai kawo. Allah ya datar da mu. Shine yace qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu, yace qad taqaddama tahqiqul qawli, ai wato cikakken bayani bin diddigin magana ya gabata fil mas'ala, a wannan mas'ala, wa annar rajiha, Cewa batun da ya fi rinjaye fi zalika akan wannan batu, huwa alqawlu bi wujubil wudu'i, shine magana da cewa wajibi ne ayi alwala min massi zakari, saboda shafa'ar zakari, liquwwati adillatihi, saboda ƙarfin dalilansa. A can ya kawo wanda in ba kuma ta ba wancan satin na dan taba mana, ana ganewa da kyau ko? Nan din ma kuma ya ƙara kawowa, yace gaskiyar magana furin jayi daman shine malami. Malami in ya kawo maganganu guda biyu, hadisai guda biyu, babi guda biyu, wannan ya ce ayi, wannan ya ce kada ayi, to abu diddigi a ga wanne ya furin jayi mana, ka kuma rinjayen mana. Ana ganewa, shine malami. Amma in ya kasa rinjaye bai zama malami ba. To malamin nan ya bi diddigi, ya bi duk hadisan, ya tattaro su da maganganun malamai ya tattaro, an gane, shi ma ya tafi akan cewa magana ta gaskiya waɗanda suka ce alwala tana wajaba min masu zakari, malam shi ya fi rinjaye, liquwwati adillatihi, saboda ƙarfin dalili. In dai ka taba zakarin ka kawai alwala ta warware mutlaƙan kawai, an gane, ba tare da cewa sai inda sha'awa ne ko kuma in babu sha'awa, ko kuma a'a fata da fata ka taba, ko a'a ta ainihin wato wannan ka taba shi da riga a jiki ko da wani hankici ko da wata sutura a tsakani, malam dai ka taba zakarinka kawai alwala ta warware. Kaga an rinjayar da wani hadisin mai kyan, hadisin Busratu akan hadisin Ɗalƙu kenan. Bari mu ji batu. Yace kama sabaqa faraji'i ma sabaqa fil babil madi, kuma abin da ya gabata a babin da ya shige. Wa billahi ta'ala at-tawfiqu. Za mu dora. Haddathana Hannadun qala haddathana Mulazim bin Amr an Abdullah bin Badr an Qais bin Dalikin, daga Qais dan Dalku, bin Aliyin dan Aliyu al-Hanafi, ba Hanafi ne ai dan Hanifa ne, ana abihi, daga babansa shine Dalku din, ɗa ne ya rawaito daga babansa. Waye baban nasa? Ɗalku bin Aliyin. Shine sai a ce hadisin Ɗalku, wancan hadisin Busratu. Anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala, annabi ya ce wa hal huwa, shin ita al'auran nan taka ai ba wani abu ba ne illa mudghatun minhu, ai wata tsoka ce daga jikinka, ko kuma au illa bid'atun minhu ko bid'atun minka, ai ba wani abu ba ne, tsoka ce daga jikinka, duk ma'anarsu ɗaya. Bid'a sun ce bitasalisi, muna da wani babi a ainihin ilmin lugha da ake ce mata tasalis. Wannan kalma ya halatta ka ce bid'a kai mata kisra, ko kuma ka ce bada'a, bada'atun kai mata fataha, ita wannan ba din ai bi tasalisil ba'i kai mata, ko ka ce bud'a. Mala duk wanda ka ji mutum ya faɗa kakka ce malam mu ba mu ji ba, mu ji muka an ce bid'a. Kamar yanzu nan a nan yanzu ka duba a ce aka yi bid'a, za ka iya gani a wata nasara an ce bada'a ko an ce bud'a, malam da ya halatta. Dan Allah ana ganewa, wannan wani babi ne a babul lugha, zaka ji kalmomi ana cewa bit tasalisi. In an ce bit tasalisi ko tasalisi, tasalis ko tsakiyarsa ko farkonsa, an gane, a ce fataha za a yi mar ko kisra za a yi mar ko rufu'a za a yi mar, ya zama duk ma'anarsu ɗaya, ko kuma a'a bambancin fatahan nan da bambancin rufu'an nan da bambancin kisran nan, ma'ana kuma ta bambanta. Dan Allah ana ganewa, duk wannan ana yi a larabci. Kamar yanzu ka ce alkalamu, sai ka ce alkilamu, sai ka ce alkulamu, kuma duk ma'ana ta bambanta, ba ma'ana ɗaya bace. Dan Allah ana ganewa. To nan kuma za a iya cewa bid'a ko bud'a ko bada'a, bad, an gane da kyau ko? Duk kuma ma'ana ɗaya, ya halatta. Wa hal huwa illa bid'atun minka, aka ce hadisin wani bawan Allah ne ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ainihin wato hadisin yake, wasu mutane ne suka zo, sai yake cewa shi ɗal'un yana wajen, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo ya ce ya Rasulallah, taba zakari na ne bayan na yi alwala. Shi ne sannan ce to menene, ba gaba ce daga jikin gabanka ba? Eh, ai gaba ce daga cikin wata gabanka, sai kuma ce wani alwala ta warware. Ai ma'anar hadis, in ji malam yanan ya ce anna masa zakari, shafa azzakari la yanqudu alwudu'a, ai baya warware alwala, li'annahu juz'un min aljasadi, domin wani ɓangare ne ai na jikinka. Fakama annahu la yantaqidu alwudu'a, kamar yadda alwala ba ta warwarewa bi masu juz'in, dan shafar wani juz'i, wani ɓangare, min ajza'il jasadi, daga wani ɓangare na jikinka, gairar zakari, idan ba azzakarin ba, to ai kazalika haka wannan batu yake, la yanqudu masu zakari, shafa azzakari ba warware alwala, shine ma'ana.
Yanzu in ka taba kawai hannunka haka kayi alwala, sai ka taba hannunka ko ka taba fuskarka, sai ya ce alwala ta warware. Haka ma'anar take nufi. To kurin dan kayi alwala sai ka taba azzakarinka fata da fata ma menene abinda annabi ya gaya mar kenan. Qala al-jami'u, me dai tattare littafin nan, an gane, Muhammad bin Ali yake ce mana kada taqaddama tahqiqil mazahibi, na dai ƙara tabbatar ma da mazhabobi na malamai da suka tafi fi babil mutaqaddimi, a babun da ya gabata, annan rajiha, batun da ya fi rinjaye, huwa alqawlu, ya ƙara jaddada ma batun, huwa alqawlu bi naqd alwudu'i bi masu zakari, cewa waɗanda suka tafi akan alwala tana warwarewa dan taɓa azzakari, malam shi ya fi rinjaye. Fala nutilu likitaba, ya ce yanzu ba sai mun ƙara tsawaita dawo da batun ba, dan a wancan babi ya tattauna mana. Bi i'adatihi huna, ba sai mun dawo da shi nan ba. Farji ilaihi, koma tazada da ilman zaka karu. Dan Allah ana ganewa, tunda ya gama tattake masala can, sai yasa nan ma ya ƙara da wayan ma da kai, ya ƙara tabbatar ma hadisin nan kada ka ɗauka alwala ta ainihin wato ba ta warware ba. Batun wancan hadisi ya furin jayi. Nan ra'ayi ne na wane ne da ainihin Imamu Tirmidhi yake kawowa, ga shi zai ci gaba da kawowa. Yace qala wa fil babi an Abi Umama, ji Imamu Tirmidhi, a wannan babi akwai hadisi da aka rawaito irin hadisin Dalqu daga Abi Umama, shi kadai aka samu. Malam ya ce ga hadisin. Su'ila Rasulullah ana Abi Umama, daga Abi Umama ya ce su'ila Rasulullah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an masu zakari, daga shafar azzakari, faqala, sai Annabi ya ce inna ma huwa juz'un minka, wani ɓangare ne daga jikinka. Kaga yayi daidai da hadisin Dalgo da Annabi ya ce inna ma huwa mudghatun aw bad'atun aw bid'atun aw bad'atun, an gane, minka, an gane wani tsoka ce daga jikinka, ba matsala, wata tsoka ce daga jikinka. Malam ya ce akwai wanda ma Imamu Tirmidhi bai ambata ba, mutane guda biyu su ma daga cikin sabon annabin sun rawaito wannan hadisi, hadisin Abdurrahman bin Marsadin bin Salti ana abihi, sai dai rarrauna ne. Haka na da hadisin Ismatu bin Malikin, an ƙara samun mutum biyu bayan Abi Umama, ana ganewa, sai dai waɗannan hadisai don raunana ne akan wannan ainihin wato ruwaya ta Mulazim bin Amr. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa qad ruwiya an ghayr wahidin, an rawaito ba daga mutum ɗaya ba, daga mutane da yawa, min ashabin nabiyyi, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ba'd at-tabi'ina, da wasu daga cikin tabi'ai, annahum lam yaraw al-wudu'a, su ba su kudirce yin alwala ba, ba su ga wajabcin yin alwala ba, min masu zakari, daga shafa zakari. Wa huwa qawlu ahli al-Kufa, wannan shine ra'ayin mutanen Kufa, Hanafawa kenan. Wannan shine ra'ayin Hanafiya. In ka ji an ce ahlul Kufa, ana nufin mutanen ainihin wato Banu Hanifa, shine Hanafiya, mazhabar Hanafiya su ne mutanen Kufa. Wa Banu al-Mubaraki, wannan shine ra'ayin Imamu Abdullahi ibn al-Mubaraki ma shine ra'ayinsa. Yace wa hadha hadisu, inji Imamu Tirmizi, wannan hadisi a hasanu shay'in, shine mafi kyan hadisi ruya da aka rawaito fi hadha babi, a wannan babi. Ma'ana hasbunallah, amin da rahamarsa. Ma'ana in ji babban malaminmu ya ce hadha allazi qalahu al-musannaf, wannan magana da Imamu Tirmidhi ya faɗa, min anna hadha al-hadisa, da ya ce wannan hadisi a hasanu shay'in, shine mafi kyan hadisi fil babu, a wannan babi, annahu yuridu, yana nufin annahu ahsanu ma ruwiya, shine mafi kyan hadisin da aka rawaito fi tarkil wudu'i, wajen barin alwala, min masu zakari, daga shafar alwala. Domin ai ya ce ma Umama ya rawaito ko? Ya ce ai Abu Umama ya rawaito wannan ruwaya ko? Sannan kuma gashi yanzu mun gaya ma ainihin Abdurrahman ya rawaito ko? Ga Ismatu ma bin Malik ya rawaito ko? To da hadisin Abu Umama a wannan babi, da hadisin Abdurrahman din can a wannan babi, da hadisin Ismat bin Malikin a wannan babi, annahu ma da'ifani, duk da'ifai ne. To idan an ce duk da'ifai ne, yanzu hadisin wannan bawan Allah ɗalƙu kenan, an gane, a wannan babi ya fi me? Ya fi kyau, ya fi inganci. Ya ce haka yake nufi, amma ba yana nufin wai ya fi hadisin Busuratu kyau ba ne, in ji mala.
Na fata an gane, ba yana nufin ya fi hadisin Busrata, don hadisin Busrata ai baya wannan babi. A ringa gane karatun cewa ifi hazal babi, shi kuma hadisin Busrata ai shi ma yana da babi daban. Shi babin hadisin Busrata ba cewa i alwala ta warware ba, shi kuma wannan babi me yake cewa? Alwala ba ta warware ba. Ashe kaga kishiyar wancan ne. Dan haka kar ka rudu, kar ka ɗauka Imamu Tirmizi a fahimtarsa yana nufin hadisin ɗalku ya fi hadisin Busrata inganci, ko kaɗan ba haka yake nufi ba. Dan Allah kuna ganewa? Ko kaɗan ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi a wannan babi, ai ya ce ma Abu Umama ya rawaito ko? Kuma gashi mai sharhin nan ya ce banda shi ma an samu wasu sabbai ma guda biyu sun rawaito, Abdurrahman an gane da Ismatu, amma duk hadisan su ba su kai ingancin hadisin ɗalku ba a wannan babi. Shi ne abin da Imam Tirmidhi yake nufi. Da Allah na ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Amma idan za a kwatanta hadisin ɗalku da hadisin Busrata, ce wanne ya fi ƙarfi, wanne ya fi inganci? Malam ya ce hadisin Busrata ya fi inganci, hadisin Busrata ya fi rinjaye. Da Allah ana ganewa, malamai da dama abin da suka faɗa kenan. Ya ce wa qadarawa hadha haditha, har yau wannan hadisi an samu Ayyubu bin Utbata ya rawaito, wa Muhammadu bin Jabirin, daga Muhammadu dan Jabirin su ma sun rawaito, an Qais bin Dalliqin, daga Qais dan Dalliqin, an gane, ana bihi daga babansa. Amma wa qad takallama ba'd ahli hadisi, wasu daga malaman hadisi sun yi magana fi Muhammadu bin Jabirin, a Muhammadu dan Jabirin sun ce rarrauna ne. Wa Ayyuba bin Utbata, da Ayyuba dan Utbata sun yi magana akan sun ce raunana ne. Dan haka ni Imamu Tirmidhi wa hadisu Mulazimin, kaga hadisin Mulazim bin Amr ana Abdullahi bin Badarin, daga Abdullahi dan Badarin, asahhu wa ahsanu. Kaji wani kuma taqiqi da Imamu Tirmidhi ya kare ma, yace wato banda Mulazimu bin Amru akwai waɗansu manya-manyan mutane guda biyu su ma da suka rawaito hadisin nan daga wajen Kaisa ɗan Ɗalku. Shine wa? Shine ya ce ma akwai Muhammad bin Jabir, akwai Ayyuba bin Utbata, amma waɗannan mutane guda biyu an yi magana a kansu suna da rauni, an gane, ba su kai ingancin wannan bawan Allah ba, Mulazimu da shi da wa, da shi da Abdullahi bin Badarin. Sai yasa anan Imam Tirmidhi ya ce hadisin Mulazim bin Amrin daga Abdullahi dan Badarin asahhu wa ahsanu, shi yafi inganci, shi yafi kyau daga hadisin wa? Daga hadisin Muhammad bin Jabir, daga hadisin wa? Ayyuba bin Utbata. Dan Allah kuna ganewa? Wani taƙiƙi yake kare mana nan wajen. An samu mutane guda biyu da Jabiru, Muhammad bin Jabir da ainihin Ayyuba bin Utbata sun rawaito hadisin nan daga Kaisu kamar yadda Mulazim ya rawaito daga Kaisu. Sai dai Mulazimu mutane ne da shi da Abdullahi sukatai ne, su mutane ne waɗanda suka ne, waɗancan kuwa guda biyun suka bane. Idan haka ruwaya bata ganta ba akan ruwayar waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah su ne ruwayar su tafi inganci, tafi kyau daga waɗancan mutane. Shine yake cewa qad takallama ba'd ahli hadisi, ma'anar waɗansu daga cikin malaman hadisi sun tattauna, sun yi magana fi Muhammad bin Jabir, daga Muhammad dan Jabirin, wa Ayyuba bin Utba. Dan haka wa hadisu Mulazimin bin Amrin ay allazi akhrajahu, wanda ai shi ya kawo mana ko bi sanadihi, da sanadinsa, awwal babi, a farkon babi, an Abdullah, yace daga Abdullahi bin Badarin al-Yamami, asahhu wa ahsanu, shi yafi inganci, shi yafi kyau min hadisi Ayyuba, shine ma'ana daga hadisin Ayyuba bin Utbata wa Muhammad bin Jabir, da Muhammad dan Jabir. Yace saboda me? Likaunu Mulazim wa Abdullahi bin Badarin thiqataini wa da'afa hadaini. Waɗancan mutane suka ne guda biyu, su an yabe su, an gane, amintattun mutane, saɓanin waɗannan guda biyun duk raunana ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Don haka kun ji taƙiƙin bayani a nan wajen. Malam ya ƙara tabbatar mana da cewa hadisin Busuratu, an gane, ya fi rinjaye kan hadisin Ɗalku. A nan ya tattauna mana, na ce ba za mu shiga da kawowa ba ne, amma ya kawo mazhabobi akalla wajen guda bakwai da suka yi magana akan ainihin warware alwala ko rashin warware alwala yayin da mutum ya taɓa al'awalarsa. Daga ciki gaba ɗaya sai da ya kawo hujjojin kowanne. Don haka ka'ida take, bayan ya kawo hujjar wannan, ya kawo hujjar wannan, sannan ya bi hujjojin kowanne a rangade su. Ina fata an gane. Sannan abu hujjojin kowanne a ga da hujjar waɗannan malamai da suka ce hadisin Ɗalku ya fi, da hujjar waɗannan da suka ce hadisin Busrata ya fi, muga wanne ya farin jaye.
Da Allah kuna ganewa, wannan shine ilimi. To malamin nan ya bi diddigi, an gane, da maganganun da malamai suka yi na magabata, sai ya ce ya bi diddigi ya gano hadisin Busratu ya fi hadisin ɗalƙurin jayi, an gane, ta kowane ɓangare. Dan Allah ana ganewa, ta ɓangaren isnadi ne, ta ɓangaren yawaitar waɗanda suka rawaito shi ne ya ƙara ƙarfafarsa, an gane, ta maganganun sahabban ne, maganganun malaman ne. Dan haka jama'a, duk wanda ya taɓa zakarin sa alwala su tawarware. Da Allah ana ganewa, kawai mudalakan, ana ganewa mudalakan kawai. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi tarkil wudu'i, babi na 63, babin da ya zo akan barin yin alwala min al-qublati, daga qubla, daga sumba, mutum ya sumbanci matarsa. An gane, shin za yi alwala ko babu alwala? Na fata an gane. Shi ma ga wata masala zai kawo mana, idan mutum ya yi alwala sai ya sumbanci matarsa ko sai ya taɓa matarsa, shi ma malamai sun tattauna, sun yi saɓani a kai. Amma a nan Imamu Turmuzi ya kawo maka hadisin da yake ganin cewa babu alwala, alwala kai tana nan. Dan mutum ya taɓa, baka ya ce fitarki ba, fitarkil wudu'i, wajen barin yin alwala, min alqublati, idan mutum ya qubla, shine mutum ya sumbai, ya yi alwala sai ya taba matarsa, ya yi alwala sai ya sumbanci matarsa, alwalarsa garau. Amma akwai wanda suka ce ba shi da alwala, duk zai tattauna ma. Dan Allah ana ganewa. Ga hadisin malai ya ce alqublata a nan ismu man qabbala alwalada taqbila, a fili daga qabbala aka ɗauko shi, mutum ya sumbanci ɗansa, wanda sunna ne, tausayi ne, an gane, alama ne na tausayi. Ina jin mun yi hadisan a cikin Adabul Mufrad, don mutumin da ya ga baya sumbantar ɗansa bai da imani, bai da tausayi. An gane, da annabi ya sumbanci wani ɗansa, an gane sa, wani mutum ya zo ya ce, kai, ‘'ya'yana 10, ni ban taɓa sumbanta ‘'ya'yana ba. Annabi ya ce, to ya zan da kai tunda Allah ya zare ma imani, ya zan da kai tunda Allah ya zare ma tausayi? Ina fata an gane, ai ban isa in sa ma tausayi ba, ashe tausayi ne. Ya ce jam'insa a ce ƙubalu, ƙubalu shine jam'in ƙubulatu, kamar gurfatu ne da gurafu. Kaga gurfatu wazaninsu ɗaya, ƙubulatu, gurfatu, me jam'in gurfa? Gurafu. To shi ma me jam'in ƙubulatu? Ƙubalu. Allah na ganewa, shine jam'in qubla. Haddathana Qutayba wa Hannadun wa Abu Kuraib wa Ahmad bin Mani'in wa Mahmud bin Ghailana wa Abu Ammar Al-Husayn bin Hurayth. Kaji mutum shida duk malaman sa ne, sittatu rijali. In ka duba mutum shida ne duk malaman sa ne. Qalu, waɗannan malamai nasa guda shida suka ce, haddasana Waki'un an al-A'mashi an Habibi bin Abi Thabit an Urwata an Aishata, daga Urwa daga Sayyida Aisha. Rijal isnadin nan in ka irga mutum 11 ne har zuwa kan Aisha. Ina daga cikin isnadi mai tsayi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito. Dan Allah ana ganewa, mutum 11 ne isnadin wannan hadisi, kamar yadda malam ya faɗa a nan. In ka irga za a ga haka. An karɓo daga Aisha, Aisha ta ce annan nabiyya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qabbala ba'd nisa'ihi, ya sumbanci wasu daga cikin matayensa. Summa kharaja, sannan ya fita, ila salatin, zuwa sallah, walam yatawadda, bai alwala ba. Jama'a, wani sai ce wai hususiya. Na sha gaya muku, da an faɗi aikin annabi wai kurin sai mutum ya ruba mala, ba ta haƙiƙi, ba dogaro zuwa malamai suka ce, ya ce to ai wannan hususiyar annabi ce. Ba haka ba ne. Tambaya aka yi mata akan shin yanzu idan mutum ya sumbanci matarsa alwala ta warware ko ba ta warware ba? Ta ce ha, alwala ba ta warware ba, gashi annabi ya yi wa wasu daga cikin matayensa. Dan Allah jama'a ku ringa gane karatun. In hususiya ce, Aisha ta kasa sani, ta kasa sanin hususiyarsa ce. Jama'a, duk sanda ka ji labarin an ce annabi ya yi, malam, kai tsaye ka ɗauka sunna ne. An gane, ibada ne. Sai idan sahabin ne ya faɗa ko kuma annabin ne ya faɗa ya ce wannan hususiya ta ce, kada ku yi, shikenan. An gane, amma in ba dalili ba a yankewa. Ballantana ma irin waɗannan fatawoyi daga bakin Aisha suna fitowa ne yayin da aka mata tambaya me hukuncin wanda ya taɓa matarsa bayan ya alwala, me hukuncin wanda ya sumbanci matarsa, shine kiss, yawa matarsa kiss bayan ya yi alwala. Ta ce menene, ni ma annabi ya yi min haka, ko annabi ya sumbanci wasu daga cikin matayensa. Don Allah kuna ganewa, kuma ya fita sallah ba tare da ya sake alwala ba. Kuna gane karatun? Kala, waye ya faɗi kala ɗin? Mai ruwaya. Qultu, wane ne ya ce qultu ɗin? Urwatu, ba shine ɗan nata ba? Urwatu ɗanta ne, ɗan Asma'u ne, iyatta. Kai tsaye yana ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, An gane, malaman fiqhu guda bakwai ƴaƴan ta sahabbai ne. An gane da kyau ko? Amma duk duniya ba wanda ya fi sanin fiqhu, duk kuma duk gaba ɗayansu ƴan Madina ne. Duk wani fiqhu da kaji an fitar, an karɓo daga wajensu ne, su kuma suka karɓo daga wajen sahabbai. An gane, sahabbai daga wajen annabin Allah. Guda bakwai ne, Urwata yana cin su. A cikin masu ce ya fi su ilimi, ya fi su fiqihu. Saboda me? Shine kai tsaye ke zuwa wajen Sayyida Aisha. Duk cikin malaman fiqihun nan ba wanda ya sai je ya zauna da Aisha, sai dai min wara'i hijabin, ta bashi kuma lokaci, ta ce ka zo lokaci kaza in kana son ka ɗau karatun, amma ban da shi, saboda shi ɗanta ne, ba shi da hijabi, kai tsaye zai shiga ɗakinta. Ba shi da hijabi, zai je ya taya ta wanke wanke, yana ɗaukar karatu. Ko ba haka ba ne? Yana taya ta shara, yana ɗaukar karatu. Amma kowaye kai, sai dai min wara'i hijabin. An gane, tana cikin ɗaki, shi yana daga waje. Ko kuma ta ce yanzu ban da lokacin ka bari sai lokaci kaza, amma ban da Urwatu. An ce shine dalilin da yasa ya fi su ilimi, ya fi su sanin fiqh. Hadisin nan ai daga wajen babar sai rawaito Aisha, shi dan Asma'u ne. Asma'u yar sai da Aisha ce, kaga muharramin ta ne. Ana ganewa? Sai yasa kai tsaye shi ya mata wannan tambayar, shin idan mutum ya sumbanci matarsa, iya batun alwalarsa? Ta ce ba matsala, annabi ya sha sumbantar wasu daga cikin matayensa kuma ya fita sallah ba tare da ya sake alwala ba. Ya ce sai na ce man hiya illa anti, ba fa wata bace daga cikin matayen can da annabi ya sumbanta, ke ce fa goggo, ko ke ce umma. An gane da kyau ko? Eh, ko ke ce antita. Ita ce ita dariya. Gaga kaga kala in ji Urwata ya ce fa dhahika, ita dariya, ita ce din. Sakaye taimar kaga bata ce ai ni annabi ga tunda ɗanta ne misali. Dan Allah ana gane ka ga da dan nauyi ko menene annabi ya sa sumbanta ta a da dan nauyi ko? Ita ce ai annabi ya sha sumbantar wasu daga kaji matsalin karatu, kaji matsayi na karatu. Ɗanta ya mata tambaya, ta bashi amsa, ai annabi yana sumbantar wasu daga cikin matayensa. An gane, kuma ya fita ba tare da ya sake alwala ba. Shi sai Allah ya bashi basira ya gano ita ce, dan ko tana daga cikin matayen annabi da annabi yake tsananin so, yake ƙauna sosai. Da Allah ana kuma soyayya ce malam. Har kai alwala zaka fitar ga masallaci malam, a ƙara rangada soyayya, dan ana so ku yi soyayya da matarka, ka rungume ta, ka kai kiss ɗinta, zaka fita kasuwa, ina da kyau. Ku ringa wa matan ku malam, Allah soyayya ce. To ka ji za a masallaci ma an yi malam, ba soyayya bace? Sai ce ba wata bace fa, ke ce. Sai ta yi dariya, ita din ce. Allah jama'a ana gane karatun da kyau. Malam yake ce mana mas'ala ta farko, wannan hadisi sahihi ne na Sayyida Aisha. Yace mas'ala ta uku, wa qad ruwiyana wa hadha, inji Imam Tirmidhi ya ce an rawato irin wannan hadisi an gairu wahidin, ba daga mutum ɗaya ba ma, min ahli ilimi, ma abota ilimi, min ashabin nabi. Dama in ya ce ma abota ilimi yana nufin sabon annabi, ga nan ya kare ma fayyatau. Min ɗin nan ana ce mata fayyatau, ai min ce lil bayaniya, muna da min littabaidiyya, amma a nan muna kiran ainihin min fayyatau da Hausa, mai fayyacewa, wato lil bayaniya. Min tana zuwa ne dan bayani, tana zuwa kuma littabaidiyya. Dan Allah ana ganewa? Ai su waye ahalin ilimin? Su ne sabon annabi, wattabi'ina da tabi'ai. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri. Wannan fahimta ta cewa alwala malam ba ta warwarewa yayin da mutum ya sumbanci iyalinsa, ba a ga wajabcin yin alwala ba, wannan magana ce ta Sufyan ath-Thawri. Wa ahlul Kufa, magana ce ta ahlul Kufa. Su waye ahlul Kufa? Hanafiya. An gane, a nan malam yake cewa a nan wajen kuma ai zikirul ami yayi ba'da al-khasi ko zikirul ami yayi ba'da al-khasi. Shi Sufyan Sauri shi ma mutumin Kufa ne, malami ne daga cikin malaman Kufa. Me yasa ya ce ya faɗi Sufyanu sannan kuma ya ce wa huwa qawlu, ha ya ce wa ahlul Kufa? To ai shi Sufyanu Sauri shi ma ahlul Kufa ne. Me yasa ya fito da shi? Saboda wani babban malami ne a cikin mutanen Kufa din ma. A fito da maganarsa ta daban, wannan yana da muhimmanci. Dan Allah yana ganewa. Amma in ya ce wa huwa qawlu ahlil Kufa, wannan magana ita ce maganar mutanen Kufa, Sufyan Sauri ya shiga ciki, dan shi ma mutumin Kufa ne. Dan Allah ana ganewa. Amma abin da yasa ya ƙara ware Sufyan Sauri saboda ra'ayi ne na Hanafiya. To shi kuma kansa a matsayinsa malamin fiqhu, malamin hadisi babba ne, yana da kyau ambaci maganarsa, tana da girma, tana da muhimmanci. Qalu, ga abin da suka ce, sun ce laysa fil qiblati wudu'un, babu sake alwala, babu wajibcin alwala yayin da mutum ya sumbanci matarsa. Wannan ya furin jayi kamar yadda za mu ji. Wa qala Malik bin Anas, Malik dan Anas ya ce, Imamu darul hijra yake nufi fa, Imamu Malik mai mazhabar Malikiyya, wala Auza'i, da Imamu al-Auza'i Abdurrahman bin Amr kenan, Wa Shafi'i, da Imam Shafi'i Muhammad bin Idris al-Imam kenan, wa Ahmadu, da Ahmad bin Hanbalin, wa Ishaqu, da Ishaqu bin Rahawaihi, fil qiblati wudu'un. Sun ce akwai sake alwala, akwai wajibcin alwala yayin da kai sun ba. Kaje su dirka dirkan malamai. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, shi ma wannan batu ba batu ne na mutum ɗaya ba, min ahlil ilmi, batu ne na malamai da yawa ma abota ilimi, min ashabin nabi wa tabi'ina. Kaje sabon annabi sun kasa gida biyu, wasu sabban sun tafi akan, da tabi'ai sun tafi akan wajibcin yin alwala yayin da aka yi sun ba. Wasu sahabban da wasu tabi'an sun tafi akan rashin wajibcin alwala yayin da aka yi sun ba. Dan Allah kuna ganewa? Shine abin da Imam Tirmidhi da mai yake ma duk zai kama maganganun, in ya ga dama shi ma ya ɗau wanda ya ga ya furin jayi. Ina fata an gane, ya ce ni ma ina ra'ayin suwa ne, ba haka yake yi ba, haka za mu ji. Anan malam yake cewa, shi ma a nan yake cewa malamai sun yi saɓani fi intiqadul wudu'i, wajen warwarewa alwala bil qubla da sun ba. Yace bari mu tattauna su, gashi ya kawo, amma ni ma ba sai na shagala da kawo su ba. Ya kawo ra'ayi guda bakwai ga su, ya kawo guda bakwai akan wannan maganganu, amma shi ma da ƙarshe ga abin da yake cewa. Bari mu ɗauko abin da ya ce. Bayan ya kawo hujjojin ne da mazhabobin, kuna ganewa? Duk ya kawo hujjojin nan, ya kawo mazhabobin nan, kowa ya kawo hujjarsa. An gane, da wanda ya dogara da hadisin babun nan, a gane, da wanda bai dogara ma da hadisin babun nan ba, duk bayan ya kakkawo. Qala al-jami'u afallah, sai ya ce qad talakhasa, bari rairaye ma abin da ya gabata nan. Yace abin da ya gabata nan mun gano annal arjaha, abin da ya fi rinjaye, annal qawla bi adamil wudu'i, waɗanda suka ce alwala, an gane, ba za a sake yin alwala ba min masil mar'a, sakamakon taba mace, ba ma sun batta ba, don sun batta ta yi taba ta ne ko da sun ba da taba ta duk ɗaya ne. Huwa la arjahu aida, shine magana ta furin jayi, liquwwatu hujajihi, saboda irin hujjojinsa, kama asalabnahu mufassala, kama yadda yayi bayanin ya gabatar filla filla. Ni nan na ɗauko maka ne a dungule, nace muka saboda yanayi na lokaci, dan da sai mu bi kowane ra'ayi mu jero wani ra'ayi, sannan kuma mu ga wanne ya furin jayi din, duk ya tattauna. To amma bayan ya gama sai ya mana ɗan tsakuri, shine ya mana talhisi. Ana ganewa? Yace talhisin magana, tsakuran magana, waɗanda suka ce, an gane, alwala ba ta warwarewa da ka taɓa matarka ya furin jayi. Ya ce ya furin jayi mala. To amma ga ra'ayin imamul, shi kansa Imamu Tirmidhi din gashi. Ya ce innama wa innama taraka ashabuna, Imamu Tirmidhi ga ra'ayinsa, sai ya ce sahabbanmu, malaman hadisi yake nufi, ya ce sun bar hadisa Aisha, hadisin Aisha yana kan wanda suka ce alwala kenan me ba ta warware in sun bar hadisin Aisha. Anin nabi, sun bar hadisin nan na Aisha fi hadha, akan wannan mas'ala, li'annahu la yasuhu indahum, saboda sun ce bai inganta ba. Li hali hadha al-isnadi, saboda halin wannan isnadi yana da rauni. Qala, ya ce wa samita Ababakar al-Attar, na ji Ababakar al-Attar al-Basri ya zakuru, yana ambata mana, ana Ali ibn al-Madini, daga babban malamin sa Ali ibn al-Madini. Qala, Ali ibn al-Madini ya ce da'afa Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya raunana hadha al-hadisa, wannan hadisi, jiddan, ƙwarai. Wa qala, ya ce huwa shibhu la shay'a, kai wannan hadisi yana kama da kamar babu, hadisi ne mai kama da babu. Kaji ba ka ko ai rauni ne, wannan magana ce ta rauni, hadisi ne mai kama da babu, abin da ya ce kenan. Yace wa samitu Muhammad bin Isma'ila, ni kuma Imam Tirmidhi na ji babban malami na Muhammad dan Isma'ila, Imam Bukhari kenan, yudha'ifu hadha alhaditha, yana raunana wannan hadisi. Wa qala, ga dalilin Imam Buhari, Imam Buhari cewa yi Habibu bin Abi Thabitin, Habibu bin Abi Thabitin lam yasma' min Urwata, bai ji karatun nan daga Urwata ba, ya tashi daga aiki hadisin kenan, akwai inkida'i, akwai yankewa, bai ji karatun nan daga wajen Urwata ba. Wa qad ruya, haka na an ƙara rawaitowa ma, inji Imam Tirmidhi yana ƙara tattake ma masalar, an Ibrahim at-Taymi, daga Ibrahim at-Taymi an rawaito hadisin nan, ana Aisha ta, daga Aisha, annan nabiyya, Tace haƙiƙa annabi qabbalaha, ya sumbance ta, walam yatawadda, bi alwala ba. Wa hadha la yashu aidan. Imam Tirmidhi ya ce wannan ma ruwaya, an gane, ta Ibrahim Taimi bata inganta ba. Saboda me? Wala na'rifu li Ibrahim Taimi sama'an min Aisha. A iya ƙoƙarin mu, a iya sanin mu, inji Imam Tirmidhi, ba mu samu labarin ya ji karatu daga wajenta ba, bai ganta ba, bai ji karatu daga wajenta ba. Ashe an sami me? An sami yan kida'i, bai inganta ba. Walaysa yasuhu, kai babu wani hadisi da ya inganta fi hadha babi, a wannan babi, shay'un, babu wani abu da ya inganta a wannan babi. Anan me Imamu Tirmidhi yake nufi? Yi jama'a, Imamu Tirmidhi yana nuna mana a nan wajen shi ma ya tafi akan ra'ayin wannan hadisi ya tashi daga aiki, bai inganta ba. Ana ganewa da kyau ko? Me kenan yanzu idan mutum ya taba matarsa alwala ta roye? Saboda shi yasa dalilin da ya ce malamansa ya dogara da su guda biyu da ya kawo mana, Imamul Buhari da Abubakar al-Attar ɗin can, an gane, sun na wannan hadisi. Qala la jami'u, bari mu ji abin da wannan babban malami ya faɗa, Muhammad bin Ali kenan al-Ethiopi ko? An gane, ya ce haka za qala al-musannifu, haka dai babban malamin mu Imam Tirmidhi ya faɗa. Walakin allazi, amma abin da ya zahari ya bayyana, anna hadisa babi, wannan hadisi na babi, na babun nan na Sayyida Aisha, marwiyun min iddati turuqin, an rawaito shi ta hanyoyi da yawa. Wahiya, waɗannan hanyoyi in ji malam, wa in tukullima, ko da an tattauna, ko da an yi maganganu, fi mufradatiha, a ɗaiɗaikunsu an tattauna an ce ba su inganta ba, amma lakin na majamu'aha, amma idan ka tattaro ruwayoyin gaba ɗayansu, ta hasulu lahu luquwa, sai ya zama mai ƙarfi hadisin. Kaji malam, kaji wanda ya zo ƙarshe dama yakan yi wannan taƙiƙin. Allah sarki, wato ya yi wa Imamu Turmuzi uzuri kenan. Imamu Turmuzi da shauran malamanmu akwai hanyoyin da wataƙila ba su gansu ba, bai riske su ba, da wataƙila sun ga wannan hanyoyin za su iya inganta hadisin su ma ta hanyoyin da ya zo da yawa, kamar yadda ka'idar malaman hadisi haka take tun daga magabatan har zuwa mutaakharuna. Dan haka sai ya ce fadda'afu, raunin wannan hadisi mun jabaron, malam mai ɗoruwa ne, bizalika, da tattaro waccan, ala anna lahu shawahida, cewa hadisin yana da shawahid, yana da supporting, waɗanda suka yi supporting ɗin hadisin shine shawahid, yana da waɗansu hadisai da yawa da za su ƙarfafi wannan hadisi. Famina ga kaɗan daga ciki malam ya kawo mana, nema bari mun kawo. Ya ce ga ciki akwai hadisin Aisha, hadisin Aisha da ta ce laqad ra'aytuni, annabi ya ganni, wa rasulillah, ko kuma ni na ga kaina, annabi yusalli, yana sallah, wa ana mudajiyatun, ina kwance, bainahu wa bainal qibla, ni na tsaya tsakiya tsakanin sa tsakanin alqibla. Tana kwance haka ta gindaya a kwance, annabi yana nan, ita kuma tana gabansa kamar satara, ana ganewa. Ta ce annabi yana yin sallah. Ta ce fa iza arada, idan annabi yana niyyar an ya sujuda, yayi sujjada, ghamaza rijli, sai ya taba kafata, ya zunguri kafata da goshinsa ko da kansa, faqabattuhuma, sai in janye kafana. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun hada rawaito shi, ba ingantacce ba ne. Wa hadisun al-akhar, malai ce da wani hadisin ma, qalat, tace faqadtu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laylatan, na rasa annabi wani dare, min al-firashi, daga shimfiɗa. Kuɗin ta waiga, ta waiga, annabi yana kwance, tare suke kwanciya a gado ɗaya. Ta juya haka tana taba ta ji shimfiɗa fa yau. Ta ce na tashi ina wawaken annabi, a ina yake a ɗakin, duhu da duhu a ɗakin. Fa waqa'ati yadi, sai hannuna ya afka ala batni qadamaihi, kawai na shafo cikin tafin hannun, cikin kafar annabi, diddigen annabi, ƙawawan annabi, he na taɓo su. Wa huwa fil masjidi, a lokacin masallaci. Ta ce ina masallaci a ɗakin ta take nufi. Ai a ɗakin ka kakan ware wani guri da kake sallah, ba wai masallaci waje ba, waje ba, a'a, ɗan guri da ya ware a cikin ɗakinta yana sallah. Ai ma'ana yana wahuma mansubatani, diga digan sai na same su ya dasa su. Wannan ma yana daga cikin sunna, mun karanta a cikin siffar sallar annabi da Albani ya mana. Mansubatani, ka kiyaye, in an tashi yin sallah aka yi sujada ba a ware kafa haka. Za ga wasu suna yi, An gane alamar bai halarci siffar sallar annabi ba. Haka ake a haɗa ƙafafuwa, an gane, a manne su, haka ake yi, ba ka haɗe cinyoyinka. Jama'a, bari gwada muku yadda ake, yana da kyau haka. Subhana, ba ta iya zuwa ba. A nan ɗin ma za a iya tsayawa ai, a duba a gani, a kalli ƙafafuwa na haka. Nan ake nufi, kar kai haka. Akwai masu sallah ku ga sun yi haka, ana ganewa haka take nufi. Ku kalla gashi haka. Kaga in kuka lura cinyoyi na nan ai ba haɗe su ne ba, ban manne su ba. Su waɗannan guyoyin ku kalla haka, nan take nufi. Kun ga haka? To haka ake mannewa. Za ga yanzu wasu a sallah haka suke yi. Haka ba halarci wannan karatun ba ne. Mansubatani, gashi haka na gansa a manne. Shine dalilin da Albani ya ɗauka da dalilin malamai suka ɗauka cewa an ana sallah haɗe ƙafafuwa ake yi, ba a wara su. Su diga-digan gashi kamar yadda ne haka ɗin nan, an gane, kamar yadda kuka kalli diga-digai na haka ake yi. Kawai sai ta taɓo su. Da Allah ana ganewa, sai ta ji kawai taɓo su amanne. Malam shine hujjar malamai, shine hujjar Albani, shine hujjar duk mafi yawan malamai da suka ce ba a ware kafa idan an yi sujjada. Ana ganewa, ma'ana ba a ware diga-digai, amma cinyoyi ana wara su. Diga-digan sai a yi masa haka amma ne sai ta taɓo su. Mun ji wannan karatu ko? Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Kaga hadisi ne gangariya shi ma. Malam sai ya ce fa hadha al hadithani, kun ga waɗannan hadisai guda biyu as-sahihani, sahihai guda biyu ko, yadullani, me suke nunawa? Suna yin nuni ala anna masal mar'a, cewa taba mace ma la yanqudul wa bayar alwala. To kaga waɗannan hadisai gaskiyar magana kun lura sun fi ƙarfin hujja akan batun can. An gane, idan Allah ya kaddara su ba su gano ba, to ga shauran malamai malam sun gano hakan. Fa yakunani, kaga waɗannan hadisai guda biyu su zamo shahidai ne, su kansu shaida ne masu ƙarfafa ne li ahadisul babi, hadisan wannan babi da muke magana akan cewa me, an gane, in an ce duk gaba ɗayansu an tattaro su ba su inganta ba a ɗaya ɗaya kunsu, to in mun tattara su a dunkulensu sai mu ce ai sun ƙarfafa junansu. Sannan ga waɗannan hadisai ɗirka ɗirka guda biyu sahihai gangariya, ɗaya muttafaqun alaihi, ɗaya Muslim ne ya rawaito shi, ai sun kuma gama, sai su zama ƙara shaida ne akan me? Akan hadisan wannan babi. Wa tawilu, malam ya ce tawilin man awwalahuma, wanda ya tawilin waɗannan hadisai bi anna zalika kana min wara'i hailan, takallufun ne, takurawa kansa ne. Wanda ya ce ai wai duk abin nan da ya faru, taba wannan da Aisha ta yi wa Annabi, ai wai akwai wani hankici. Da Allah tawili ne in ka lura, kallafawa kai ne. Kai ita ce tana wawake kawai ta tabo kafarsa. Yanzu sai ka ce kafar nan ta sama akwai wani zani da aka lulluɓe ta kenan, akwai wani wando ko akwai wani, ya ce ba a zahirin hadisin bai nuna haka ba. Sai ya ce kallafawa kai ne, a ce ai ta taba shi ne min wara'i ha'ilin, bayan wani abu, ba wai fata da fata ba ne. Shi da Allah duka daina wannan batu. Wala yin bagi iltifatu ilayhi, bai kamata a saurari nan tawilin ba. Kai wala hasilu, a dungule dai, in ji malam babban malami, an gane, mai sharhin littafin nan, ya ce alhasilu, kai magana dai a dunkule, anna hadisa hazal babi, hadisin wannan babi ƙawiyun, yana da ƙarfi, saɓanin yadda Imamu Tirmidhi ya faɗa, ya ce yana da rauni, ko ba haka ba ne? Ko kai yana da ƙarfi, salihun, ya cancanci lil istidlal bihi, aka fa hujja da shi, lima zakarnahu, saboda abin da muka faɗa yanzu yanzu nan, waɗancan hadisai ɗirka ɗirka guda biyu sai hai sun karfafe shi ai. An gane, dan da sai annabi ya ce dan me ka taba ni, sai na sake alwala. An gane, ta taba shi yana sujjada ma, ta taba shi, an gane, ya zungura kafarta haka yayi ta tayi ma, da kansa yake zungura kafarta yayi ta janye. Wannan ba ɗaya ba su bi aka yi ba, da shi kenan sai ya je ya sake alwala. An gane, saboda haka waɗannan hadisai sun ƙarfafi wancan babi cewa annabi yana sumbanta sayyida Aisha kuma ba tare da ya sake alwala ba. Yace fa ta'ammalhu bil iman, ka lura da waɗannan hadisai malam da tsokaci da nazari da tunani mai kyau. An gane, wala wallahu ta'ala waliyut tawfiq, Allah kuma shine mai sa a dace, shine mai sa kai kanka ka fahimta ka gane. Ba ƙoƙari na ba ne, ba wayo na ba ne, ba zalaka ta ba ne. Dan Allah ana gane wani ji malamin fa yake faɗi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina gana nan za a tsaya saboda dan wani jawabi da zan dan yi yanzu, sai mu tsaya a nan, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Jawabin da zan yi shine, na taba gaya muku magana akan koyar da nahau ko koyan nahau da muka yi, da na sha magana nake nusatar da mu da wani babban malami da yake nan unguwar tamu, a nan wajen sharaɗa gindin garu yake, ana ce man Malam Gidaro. To cikin ikon Allah ne magana da shi ɗin, dan na sha cewa akwai abokan karatu nan da suke yawan tambaya, Nake cewa ba lalle ba ne ni in ce sai na ba da rana ko sai mun ware wani lokaci da zan koyar da nahawu. Yana da kyau mu ci gaba da koyan fiqhun addinin Allah. Ba laifi ba ne dan na shagala da wannan. Amma akwai wani bawan Allah da san shi kuma ya shagala da fiqhu din, ya shagala kai da nahawun da kuma lugha. Yana da kyau aje za a ƙari da shi. Yana da kyau ƙwarai da gaske, saboda tunda yayi takhassusi, an gane, kamar yadda ni ma a karatuna da na yi na jami'a takhassusi na kenan, dan special ne, Arabiya ne je na karanta zalla. To shi ma ya je ya karanta ta zalla kuma ya ƙara takhassusi a kanta, kuma yana da kuɗi yara. Me ya kuɗi kuwa? Ya sa ina da kuɗi, ya sai littattafai na nahu sosai, ya sai littattafai na lugha sosai, kuma tunda yana da nishaɗi ya ba da ainihin wato rayuwarsa gaba ɗaya a kai, jama'a zai fahimta, za ku ƙaru. Don haka neman magana ya ce zai ba da tasa gudunmawar. Da Allah ana ganewa, sai dai na ba shi shawara ya samu littafin nan Albidaya fi ɗalibin ilimi. An gane, ya ce akwai Albidaya fi ilmin nahawu a ciki, akwai Albidaya fi ilmin sarfa a ciki, ya zama wanda za a fara koya mun nahawu da shi za a fara. Cikin ikon Allah ya ce shi kansa bai taɓa sanin littafin ba. An taɓa turo mutum da littattafai ya zo, akan turo mar a ce ga littafi sabo ya zo, ya ce hey, ɗauka na fikihu ne. An gane, tunda shi kuma baya shi da sanya karkata zuwa fikihu da hadisi da tattafan luga kawai ya fi siye, ya ce sai bai siya ba. Ni ko yau shekara 6 da sayan littafin nan. Ina fata an gane, don tun 2014 na siya gashi kamar yadda ina rubutawa. An gane, ana kawo shi, mu ne farkon wanda muka fara siya lokacin 600, 700 haka muka siya, yanzu 2,100. Ana ganewa, kuma a lokacin da na siya, an ba ku manta ba, na sanar da ku. Al'ada ta ce duk inda na ga littafi zai amfanar da al'umma zan zo in ce na siya, ba dan alfahari nake faɗe ba, an gane, ba dan ainihin wato in burge ba. Allah ya sani, don in gode wa Allah ne in zaburar da ku ku siya, zai amfane ku. Ko da bai mi karatun nan gaba ba, nan a wannan lokaci nan gaba za a yi, ka zo kuma babu littafin, ko kuma a irin yanzu gashi ya tsada, yanzu 2,100, amma yana da kyau. Littattafai ne shi Wahid Abdulsalam Bali yana nan da rai da ɗalibansa su suka tsara littattafai irin tsarin yadda za a gabatar da su ga ɗaliban ilimi wanda za su fara karatu a kowane nau'i na ilimi. Kowane nau'i na ilimi ga littafin da ya kamata ka fara shine Albidaya, ba kai tsaye a tafi ma littafi ƙato ba. Da Allah ana ganewa, shine misali akwai Bidayat Mutaqi, littafin da mai koyon fiqh ya kamata ya iya. Akwai mun fara shi, shine a wancan masallaci da muka fara, cikin ikon Allah muka dakata. Shi na sawa matan aure da muke karatu da su Asabar da Ladi, yanzu mun kusa rabu littafin. Nan da nan za a fahimci fiqh cikin tsarin yadda za a haddace shi cikin sauƙi. Da Allah kuna ganewa, to haka yayi bidaya a wajen nahawu, haka suka yi wannan bidayar a me a sarfu, haka suka yi wannan bidayar a tarihin annabi. Idan ba ku manta ba, a masallacin mu wancan mun sauke ma tarihin annabi markaɗaɗɗe wanda ya kamata a koya wa ƙananan yara ko wanda zai fara koyan tarihi. Dan Allah kuna ganewa, to duk akwai a nan. Akwai bidaya a ilimin ainihin wato ilimin hadisin nan, akwai bidaya a ilimin usulu, akwai bidaya a ilimin balaga. Jama'a diya tattare shine suka tattare sai aka buga su a nan, littafi 12 ne a nan. Yanzu in ka sai wannan za ka amfana. A daidai wannan lokaci sai na ce to yanzu wannan muna son mu koya yaran mu, sai mun zo mun rinka siyan wannan kowane yaro an bashi da kuskure. Ya kamata a fasa su a yi ɗaya ɗaya kunsu, ɗaya ɗaya kunsu, yadda ni malami mai koyarwa sai in riƙe wannan, amma yara duk sai a ce sun sai wannan, kaga da kuskure. A lokacin da ba su shawara suka je kuwa duk sai aka faso su, sai aka yi ɗaiɗaikun su, aka zo ana sayarwa. Tun a lokacin suna 100, 150, 50, yanzu su ma ya same su 200, 300. Dan Allah ana ganewa, aka fasa su kuwa tun a wannan lokaci aka rinka kawo su, ba nau'in da ba a kawo ba a cikin waɗannan a ɗaiɗaikun su. An gane, kuma duk a wannan lokaci na sha gaya muku, na sha faɗakar da ku, ku siya ku koyar da yaranku. An gane, a islamiyoyi da kuke koyarwa, kamar yanzu Bidayatul Mutafaqqin can, da kyau a ce duk islamiyya ana koyar da shi, yaro ya tashi da markaɗaɗɗen fikihu. Dan Allah ana ganewa, to sai na bashi shawara, sai ya ce wallahi bai san littafin ba, ya ce ya je ya siyo. Ya yarda da wannan shawara tawa, na ce shi ya kamata ka ɗora ka koya wa yara. A kukaran kanku, duk wanda zai iya ya mallaki wannan ɗin zai amfana da yawa, dan ya fi araha akan ka ce za ka mallaki ɗaiɗaikun su kai ma a yanzu, saboda ɗaiɗaikun su akwai na 900 a yanzu haka, kamar Bidayatul Mutafaqqih ɗin akwai na 350, akwai na 200. Idan ka haɗa kuɗin sai ka yi, in ka ce za ka tattara su ɗaiɗaikun su, an gane, guda 12 sai ya kashe 3,000. Amma yanzu wannan 2,100 misali.
Samun ɗaiɗaikunsu zai taimaka ma ne wajen karatu in za ka yi, ba ya ka ringa ɗaukowa wannan ba, ko ba haka ba ne? Kaga da hikimar ka mallaki ɗaiɗaikunsu da hikimar ka mallaki wannan. Kamar yanzu idan baka da hali da wannan ɗin, sai ka sai Albidaya fi Sarfa ɗin, 250 ake siyarwa. Albidaya fi Nahawi ita ce 350. Da Allah ana gane, kaga wajen 500 ta tafi, wajen 600 ta tafi. In kawo na iya ga wannan ɗin ya fi araha, amma lalle in baka da hali ka mallaki wannan. Sai ya kawo shawara, ya ce in gaya muku, zai ba da gudunmawar zai yi, amma a haɗa kwamati, wanda shine kuma ka'ida ɗin, a ga waye suke son karatun nan, kowa ya je ya mallaka. Nan da sati 2 ya bayar. Ya ce amma tun da shi a ƙofar gidansa yake koyarwa, yana koyarwa Talata ne, an gane, Laraba, Alhamis, Juma'a, ba shi da wannan ranar. Amma tun daga Lahadi, Litinin, Talata, sai a zaɓi rana da za a yi a sati sau ɗaya daga magariba zuwa isha'i, zai ba da wannan gudunmawar. Na fata an gane, banda Asabar ma, an gane da kyau ko? A irin wannan rayuwar rana guda ɗaya sai a yi. Ya ce kuma yana ganin mu zaɓo wani masallaci da za a yadda ya rinka zuwa, zai rinka zuwa da makasa, sai a samu allo, saboda koyar da nahu sai da allo. Ba karatu ne irin sai sannan ce mu da karatun zube in rinka jiya ina faskarewa ina bayani. Jama'a, nahu baya buƙatar haka. Ko lokacin da na fara ɗan koyar da shi ne ma dole sai da allo, an gane, loga sai da allo, a ringa dan rubuta, ana gaya ma, ana ma yanyana, ana menene. Yace zai ringa tawowa da maka, sai a samu allo da za a dasa shi a masallacin, a dan rataya shi a waje, an gane. In babu, ya ce sai a ma ai ƙoƙari a siya a mallaka sai yi. Dan sai nake mai ba shawara ni ma din, tunda ya faɗi wannan gaskiya hakan ne, tunda can ƙofar gidansa ne na je na ga yadda yake koya ƙofar gidansa, kaga ba za a sa allo akan hanya da shauransu, karatu ma ba zai daɗi ba fiye da a ce akwai wani killataccen waje masallaci. Sai nake bawa ainihin yan kwamitin masallacin nan shawara, inda hali su tattauna a samu wanda suke son su koyi nahawun nan, ku daure ku koya, za ku ƙaru, karatuttuka za su yi muku sauƙi, littattafan da ba su da wasali da muke yi, an gane. Kuma Allah ya ba shi ƙwarewa da gogewa da kuma sha'awar abin, gaskiya zai ƙwaƙulo muku karatuttuka masu kyau, za ku fahimta daidai gwargwado. Ku daure ku rinka zuwa makarantar nan, an gane. Korafin duk da yake kaga ya kau kenan, yanzu an samu inda za a samu a koya. Kowa ya je ya sai littafiyar, in ba za ka iya siyan wannan ba ka sai ƙwaya ɗayar, 300 ce da hamsin, ga sai biyun, tunda ana yin nahu za a yi sarfu, ko in ya gama muku sarfu ya muku nahu, haka ya kamata a yi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ku saya a haɗa yan kwamitin masallacin nan su ɗau nauyi, ina ganin a ba da dama a zo masallacin nan, ina fata an gane, in zai yiwu. Ku yan kwamitin masallacin ku yi kwamiti waɗanda duk suke so a rubuce sunayensu kamar yadda haka muka yi. Sanda zan fara koyarwa da asubahi, sai da aka samu rijista ma, aka rubuce sunayen waye suke da sha'awa, saboda malami zai ji daɗin an kai mar a ce ga wanda suke da sha'awa, mun samu mutum 10, mutum 20, malam zai fi jin daɗi, an gane, zai fi nishaɗi, ya ga akwai masu ra'ayi, akwai masu sha'awa da yawa, fiye da a ce mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, waɗannan sun dawo alƙawari in Allah da za su ringa zuwa. Farkon karatunmu da muka fara da asuban nan sai da aka yi haka sannan muka fara yi. Dan Allah ana ganewa, wasu da dama yanzu gashi nan babu su, wasu kuma suna nan da su muka fara har yau muna nan tare da su. To yana da kyau yan kwamitin masallacin su tattauna, ya ce nan da sati 2 dai, saboda kaga sannan an mallaka, a ware rana daga cikin tun daga Lahadi, Litinin, Talata, a ciki nan a zaɓi ranar da aka ga ta yi, sai ya rinka zuwa a sati sau ɗaya daga magariba zuwa isha'i, ya ce ko kuma in kun ce daga isha'i ma zuwa abin da ya yi sama, duk zai ba da wannan damar. Da Allah ana gani da kyau ko? To ina mai ba da shawara ne ma ga yan kwamitin, ku tsara abin da ku gama ko ka tsara, aka samu mutanen duk da za su yi, sai in ƙara gaya masa kun ware rana kaza, sai a ware rana kaza za a fara, sai ya zo a fara. Jama'a yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Allah madaukin sarki ya dafa mana, ya taimake mu. Ku daure, ko ba ka sha'awar nahawun ka zo, dan ba mamaki zaka ce kai ni ban da ra'ayi, ban da sha'awa. Ginshiki ne na ilimi wallahi. In ka fahimta malam, littattafai da dama zaka yi ɗauko su ka rinka karantawa malam ba tare da an gane. Kuma karatu ne wanda ya kamata shi ma zurfa shi ana yi, bayan an yi nahawun har loga za a yi, har loga, littattafan loga, duk sai ya zama kullum an shagala ana yi, malam za a karu sosai, an gane. Ina sa ran za a karu sosai. Allah madaukin sarki ya dafa mana da ni da ku, ya taimake mai jimci lamarinmu. Allah madaukin sarki ya dafa mana. Idan an hada yan kwamitin, in kun hada kun gama komai, sai ku gaya min, sai in ƙara gaya masa. Wannan mun gama magana da shi tun daga shekaran jiya zuwa jiya, yana sauraron abin da duk kuka shirya, in Allah ya sai a zo a fara. Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya taimake mai jimci lamarin. Wannan din akwai shi a yanzu haka a kasuwa, na ga an kawo shi, dan kwanaki ya bata, amma yanzu na ga Abbas ya kawo shi, dan ya ce min shi ma ajiya ya je ya so shi.
Ana ganewa? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.